وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Kul, ka ce da su, huwa allazi zara'akum fil ardi, ubangiji shine ya halicce ku ya kafa ku cikin ƙasa, wa ilaihi tuhsharun, ya zuwa gare shi za a taro ku. Dama a cikin ƙasa ɗin kuke, kuma a kanta za a tara ku. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wa yaquluna, kafirai suna cewa, mata hazal wa'du, yaushe ne wannan alkawali na tashin kiyama, in kuntum sadiqina, inda gaske ne ku mu ne wai kuke za a tashi ta kiyamar, yaushe ne? Wato suna yin tambaya dan nesanta abin, suna ganin ba zai yiwu ba. Sai Allah ce kul, ka ce da su, innamal ilmu, sanin yaushe kiyama za ta tsaya, inda Allah, yana wurin Allah shi kadai, babu wanda ya sani sai shi. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Ba wanda ya san yaushe kiyama za ta tsaya sai Allah. Innamal ilmu inda Allah, sai Allah ne kadai ya sani. Wa innama ana nazirun mubin, kadai ni mai gargaɗi ne ko mabayyani, kawai in yi muku gargaɗi da cewa ga ta nan za ta zo don ku gyara. Falamma ra'auhu zulfatan, ubangiji ce lokacin da suka gan shi zulfatan ya kusanto musu, wato ra'auhu azaba kenan, ay falamma ra'au azaba kenan, amma an kawo zamiri ba ambaci azaba din ba dan saboda karina ta siyakin zance na iya fa'idantar da kai cewa azaba ake nufi. To kuma lafazin azaba kaga mu a hausance mace ce, amma a larabta namiji ne, shi yasa aka ce ra'auhu. Falamma ra'auhu, lokacin da suka ga azaba, zulfatan ay muzdalafan, an kawo wato masdar ana nufin ism na mafa'ul, shine muzdalaf. Al-muzdalaf shine al-mukarrab, abin da aka kusanto da shi ga mutane. Zulfatan wato kusantacce, gashi dab da su, an gane ko, shine az-zulfa. Kuma falamma ra'awhu zulfatan, yayin da suka ga azaba dab da su, su kafirai, si atwujuhul ladzina kafaru, sai aka munana fuskokin waɗanda suka kafirta ta hanyar fuskar ta yi baki kirin, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wakila, sai a ce da su, hadha allazi kuntum bihi tad'un, wannan shine abin da kuka kasance kuna da'awar cewa a kawo muku shi. Ai suna cewa rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab, allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Abinda wadansu kafiran maka suka ce kenan, in da gaske ne qur'anin nan to a turo mana da azaba mu gani, ya Allah gaggauto mana rabon mu na azaba, haka suka riƙa cewa. Sai Allah ya ce da su, hadha allazi kuntum bihi tad'un, wannan shine abin da kuka rinka da'awa a gaggauto muku da shi, gashi nan ya zo.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Kul, ka ce da su, ara'aytum in ahlakani Allah, ku bani labarin idan aka ce ubangiji ya halakar da ni, ma'ana ya karɓi rayuwata, wa man ma'iya, ni da waɗanda ke tare da ni, aw rahimana, ko ya ji kanmu, faman yujirul kafirina min azabin aliyim, to wane ne kuma zai tsamar da kafirai daga cikin azaba mai radadi? Babu in ba Allah ba. Qul, ka ce in ma basu baka ansa ba, huwar rahman, shine dai ubangijin rahama, shi kaɗai ne ke tsamar da mutane daga azaba, sharadin kuma shine sai sun yi imani da shi. Amanna bihi, mu kam mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma gare shi muka dogara. Fa sata'lamuna, ku ko da baku yadda ba, da sannan za ku san man huwa fi dalalin mubin, wane ne ke cikin bata mabayyani, mu ko ku, wane ne wayayye, mu da muka riƙe addini ko ku da kuka kafircewa addini, za ku gane wannan gobe kiyama. Allah ce.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Kul, ka ce da su, a ra'aitum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum gauran, ruwan da kuke sha in ya waye gari gauran, abinda ake nufi da gaur daga gara ya guru ne gauran, gaur din shine masdarin kalma.
Akan kawo masdar ana nufin ismul fa'il, yani in asbaha ma'ukum gha'iran fil ardi, ruwan da kuke sha in an waye gari ya kafe a cikin ƙasa, shine gauran, ya kafe cikin ƙasa, ƙasa ta tsotse shi, kun haƙa rijiya, kun tona bohol, ruwa ya ƙi zuwa. Faman ya'tikum bima'in ma'in, wane ne sai kawo muku ruwa ma'inin mai gudana, jarin alal ardi, banda Allah wai zai kawo muku shi? Amma duk in ƙyale ku, ba ku haka kun rasa ruwa ba, kuma sama bata daina saukarwa ba. Ashe duk dan ya ni'imta ku kuma ƙarshe ku yi imani. Saura 'yan mintuna kaɗan wanda ba su wuce 5 ba, don haka koya sai mun shiga cikin suratul Nun insha Allah, ko da Fatiha tuhani.